Musa Ibrahim ne a kashi na farko, wanda bisa al'ada za mu fara zuwa ga mabuɗin kunne ko in ce taɓin gishiri game da labarin da muke wato ɗauke da shi a wannan rana, a labarin wata baiwar Allah. Baiwar Allah, barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na farko.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, za mai sauraro zai so ji daga ina ne labarin naki ya fara?
To gaskiya ni labari na mahaifinmu ne dai ya tafiya. Muna zaune tare da iyayenmu sai ya tashi ya tafi saboda shi mafatauci ne haka.
Eh, mai fatauci kenan.
Eh, mai fatauci.
Ya tafi ya bar ku ne ba tare da kun san inda ya tafi ba?
Eh, shi kaɗai ya tafi, kamar kasuwanci ya tafi, daga nan ba a sake jin labarin shi ba.
To masu sauraro, kun ji yadda wannan baiwar Allah ta ce labarinta ya faro ne daga yadda wato mahaifinta ya tafi fatauci, daga nan ne labarin nata ya fara. Da fatan za ku biyo mu domin dai za mu ɗan koma ma baya mu ji to kafin ya tafi fatauci ɗin a yaya ake zaman ne watakila, saboda mai sauraro ka gane abin ko ka ji abin tun daga ƙarƙashin ƙasa me ya faru. Mu'azu Musa Ibrahim ne ankul ɗinku a karo na farko a cikin labarin wannan baiwar Allah, wanda zuwa yanzu dai ba mu riga mun sa mashi suna ba. Sai mun shiga ciki za mu ga wani suna ya dace da shi, don haka ku biyo mu. To kin ce labarin ki ya faro ne daga wato lokacin da mahaifinki ya tafi fatauci. Amma kuma kafin mu je ga nan zan so mu ɗan waiwaya baya. Shi kafin mahaifin naku ya tafi fatauci, a gidanku a yaya ake zaune?
Gaskiya mahaifinmu mutum ne mai kula. Yana kula da iyayenmu yadda ya kamata.
Haka.
Kuma yana da tsantseni akan addininsa. Ba sa fita ko nan da nan. Duk wanda zai Eh, suna kulle.
Ko irin kullen nan ake yi? To.
In za su fita unguwa sai da asuba suke fita.
Da asuba?
Eh, sai su dawo kuma bayan magariba, ko kuma ana kiran magariba za a shiga masallaci su kuma suna dawowa. Saboda ma kar wani ya fito.
Wato sai ma an shiga masallaci.
Eh, sai Eh, sai su dawo gida.
sallar ƙila magariba. Sai su dawo gida.
Sai su dawo gida.
Lalle wannan labari irin na da ne kenan.
Eh, ba sa fita gaskiya.
Haka.
To kuma dai da Allah ya sa hakan ya faru yana ba mu kulawa sosai.
Amma a lokacin ya sa ku a makaranta?
A'a, muna ƙanana a lokacin gaskiya, muna ƙanana. Ni ce ma gaskiya an ce yana kula da ni sosai kamar Eh.
Shi mahaifin naku. Ke ce ta nawa?
Ni ce ta huɗu.
A gidan mahaifin naku matarsa ɗaya ce ko biyu?
Matansa biyu. Akwai 'yar uwar babanmu, 'ya'yanta biyu maza.
Eh. To.
Babanmu kuma mu huɗu ne.
Ku huɗu.
Amma a lokacin mu biyu ne.
Eh, a lokacin da yanzu kike gaya mana a wannan lokacin ku biyu ne. Ke ce babba?
Masu girma sai ƙanana guda biyu. Eh.
Ke ce babba?
A'a, ni ce ta biyu.
Ke ce ta biyu.
Eh.
To a lokacin kenan 'ya'yansa huɗu ne.
'Ya'yansa.
Da 'ya'yan wancan ɗaki da 'ya'yan ɗakin.
Eh, huɗu. Sannan aka zo aka ƙara biyu a ɓangaren mu.
Haka.
Eh, mu huɗu ne dai ɓangaren mu.
Gaba ɗaya 'ya'yan ku shida ne.
Eh, mu shida ne.
To a lokacin kin ce ba a sa ku a makaranta ba, a lokacin gaba ɗaya har shi na gaba da ku?
Su manyan ai kaga shi ma abin da ya fito da shi daga ƙauyen su akan wannan boko da ake ɗauka ana sa yara.
Shi mahaifinku?
Eh, ya gudo ya ce aka ce ba zai yi boko ba. Shi kuma sai ya dawo nan cikin garin ya zauna ya kama kasuwanci.
Wato boko ya gudowa.
Eh, boko ya gudowa kawai ya kama karatun Kur'ani ya yi abubuwan da ya kamata dai Yana kula da mu duk abin da muke so aka ce shi yake mana.
Haka. Tun kuna da ƙarancin shekaru.
Tun muna da ƙarancin shekaru.
To, wataƙila mai sauraro sai ya ce bayan nan ana cikin zama kuma kin ce yana ba ku kulawa yadda ya kamata. Ɓangaren karatun Ƙur'ani ɗin fa ya sa ku kun yi?
Ya sa mu Islamiyya a nan ƙofar gidanmu da ta allo. Muna 'yan ƙanana ma za mu fito mu zauna a koya mana karatun allo.
Yana da almajirai ne?
Eh, a'a bai da almajirai. Akwai dai mai almajirai a kusa da gidanmu. To nan muke karatun allo. Kuma da yamma mu je Islamiyya.
Da yamma ku je Islamiyya?
Eh, da safe ma kuma muna zuwa Islamiyya bayan ƙarfe 9 haka ana tura mu Islamiyya.
Haka. To, daga nan fa me ya faru? Duba da kin ce na ɗan koma da ke baya ne game da tirken labarin kamar yadda kika gaya mana. Me ya faru bayan nan? Wani abu ne ya faru har mahaifin naku ya fita daga gida kuma ba a sake ganin shi ba?
Gaskiya babu abin da ya faru. Kawai ya ɗauka kayan sana'ar shi ne ya tafi kasuwa.
Yana sana'a a lokacin.
Ya tafi kasuwa ne kawai kai kaya.
Ma'ana zai je ya dawo?
Eh, zai je ya dawo, irin ya tafi ya je ya dawo ne. Kamar yadda yake kowane lokaci. To da ya tafi kwana ɗaya, biyu, uku har ya wuce lokacin da yake dawowa.
Kasuwar inda yake zuwa ɗin ya je ya dawo wani gari ne daban.
Wani gari ne daban da nisa mai nisa sosai ma.
Amma dai a rana yake zuwa ya je ya dawo.
Eh, wata state ne ma.
To.
Ba state ɗin da muke ciki ba ce.
Eh, zai je kuma ya dawo.
Eh, zai je yana sati ɗaya, sati biyu.
A'a, to ma'ana ba zuwa yake a rana ya je ya dawo ba, in ya tafi wancan garin.
A'a, ba zuwa yake a rana ya dawo ba. In ya tafi yana sati ɗaya, sati biyu kafin nan ya dawo.
To.
To sai aka ga ya wuce wannan lokutan bai dawo ba.
Sati ɗaya, sati biyun duk bai dawo ba.
Eh, yauwa, duk bai dawo ba har ya ɗau lokaci sosai bai dawo ba. To daga nan aka soma cigiyarsa. Aka soma cigiyarsa dai har aka haƙura. Bayan nan ne sai aka zo aka ba ƙaninsa labarin cewar ya mutu amma a gari kaza.
Ya mutu.
Eh, sai ya ce to shi.
Amma kafin nan, kafin a ce ya mutu, za ki iya riƙe tsawon lokacin ƙila ko kin girma ko kuma an ba ki labari, za ki iya tsawon lokacin da har bayan ba a gan shi ba aka zo aka ce ya mutu?
Eh, eh, gaskiya a lokacin ina ga zai kai irin shekara 3 haka.
Da tafiyarsa.
Eh.
Sannan daga baya aka zo aka ce ma ɗan uwansa cewar ya mutu, ya rasu.
Sannan daga baya aka ce ya mutu, eh, sai ya ce shi kuma bai yadda ba.
Shi ɗan uwan nasa.
Eh, amma dai su yi zama a kan takaba zai je neman shi. Matansa kenan.
To, wai Fulani ne?
Eh, Fulani ne.
Yawwa, to ai to.
Sai ya kama hanya ya tafi neman sa, ya shiga gari yana neman sa ɓangare ɓangare har Allah kuma sai ya kai shi inda aka san inda yake yana cigiyar shi.
To, shi ma kwashe kayansa yayi daga gida ya tafi neman ɗan uwansa.
Eh, eh, ya tafi neman ɗan uwansa.
To.
Har Allah sai ya haɗa su ma da shi sosai ya gan shi aka ce ga shi bai mutu ba.
Bayan shekaru kenan.
Eh, bayan shekaru sai ya ce to ya zo su dawo gida, sai ya ce shi ba zai dawo ba.
Amma tambayar da wataƙila mai sauraro zai so ya sani, shi ɗan uwansa da ya je nemo shi, zuwa yake ya je ya dawo ko tun shi ma kwashe kayansa ya tafi ya shiga,
A'a, shi ma tafiya yayi kawai. Eh, ya shiga ya ce sai inda ya samo shi tukunna. Tukunna.
ya je ta nemansa.
Eh, ya je ta neman sa har Allah ya ba shi sa'a kuma ya haɗu da shi.
To.
To da ya ce ka zo mu koma gida, sai ya ce shi ba zai koma gida ba, sai ya ce matanka da 'ya'yanka fa. Sai ya ce wadda za ta iya zama da shi ta biyo shi.
Aka gan shi a wani waje can daban.
Eh, a wata state can daban da nisa kuma. To shi ne sai ya ce su dawo, ya ce ba zai dawo ba. Wadda za ta iya zama da shi ta bi shi, wadda ba za ta iya ba kuma ya sawwaƙa mata. To dukansu, eh, dukansu sai suka ce ba za su bi shi ba.
A cikin matan? Ba za su bi shi ba.
Eh, ba za su bi shi ba. Kowa kuma sai ta ci gaba da zama haka tana kula da rayuwarta da na 'ya'yanta.
Amma kafin lokacin da aka ce ga shi baya nan, ya zaman da kuka yi a lokacin?
Eh,
Tunda misali kun dawo hannun iyaye mata, maganan ci da sha a wuyansu.
mun zauna dai. Eh, muna nan muna zaune dai da su ɗin haka. Suna su suke nemowa suna ciyar da mu, suna ɗan sana'o'insu haka a gida. Tunda lokacin haka ana kawo musu aikatau a gida haka, su tattasai da sauransu, kayan miya dai aiki maƙota haka suna kawo musu.
Suna kawo musu.
Eh, suna, eh, mu muna talla amma a ƙofar gida.
Ku kuna talla ne a lokacin?
Lokacin muke ɗauka su kasa mana abu a ƙofar gida mu zauna abin saidawa.
Haka.
Mu saida dai wutar maƙota kuma suna taimaka musu da abinci lokacin gaskiya. Eh, ana taimakon su sosai.
Ana taimaka musu.
A kakkawo musu don akwai abokan babanmu ma suna taimaka musu.
To.
To shine ana nan ana nan kuma bayan sun ce ba za su koma ba bari su yi shirin aure. To shi kuma ƙanin babanmu sai ya ce to su ba shi yara biyu, mace da namiji.
Haka.
To sai suka ce ba za su iya ba shi ba.
Tunda sun ce ba za su bi shi ba.
Eh, ba za su bi shi ba su ba shi mu. Sai ya ce eh, wanda ya je nemo shi kenan shi ya ce yana buƙatar yara biyu a cikin yaran.
Shi ƙanin baban naku wanda ya je nemansa ne ya ce a cikin yaran, a ba shi yara biyu ya riƙe.
Eh, musamman ma sai ya ce da ni da wani wana wanda nake bi, ɗan 'yar uwan mahaifiyarmu kenan. Sai suka ce a'a. To ita da yake dama Bafulatana ce, mu kuma babanmu Bahaushiya ce.
To.
To shine dai suka matsa ta suka ɗau nata. To ita kuma babanmu ta je gun kakarmu, babar babanmu kenan. Ta faɗa mata gashi gashi. Sai ta ce ita bata yadda ba. In ta bashi kuma ba ruwanta saboda masu sunana guda biyu suka mutu a gidan nan saboda rashin kulawa da ƙara kwana amma akwai rashin kula. Sai ta ce to in kin bashi 'yarki ba ruwana ba hannuna a ciki. Dan ba ni zan riƙe ba, shi da matarsa za su riƙe. To shi kenan babanmu kuma ta ce a'a, har ma muka tashi za mu tafi. Matan gidan suna min wasa suna sa igiya za su riƙe min ƙafa da ita wai tunda ni tasu ce. Na yi kuka na gudu.
Eh.
To a lokacin kin fara girma ke kin san halin da kike ciki?
Eh, na ɗan fara girma, ina da wayo lokacin gaskiya. Ina da wayo, zan kai irin shekara 7 haka.
Shekara 7.
Eh, to lokacin shikenan muka kamo hanya muka zo gida. Daga nan ya ce shi kuma ba zai bar mata ni ba. Duk ranar kasuwan garin zai zo cin kasuwa, zai taho ɗauka ta, sai a kai ni maƙota a ɓoye.
Sai a je a ɓoye ki.
Eh, kullum babata ba ta da kwanciyar hankali da sassafe.
Tana kan ɓoye ki.
Eh, da sassafe za a ɗauke ni, watar ma ba ta kwana a gida.
Saboda ba a so a bashi.
Saboda eh.
To amma a lokacin ita baba taku bata ga mahaifinku ma shi ya je ya nemo shi ba?
Eh, to ga abin da mahaifiyarsa ta faɗa.
Ita mahaifiyarsa da kanta ce ta ce ba ta so a bashi.
Ita mahaifiyarsa.
Kuma suna tare da shi ne a can ƙauye.
Da shi, eh, a rigan Fulani. To ta ce gaskiya ba za ta bashi ba. Aka yi da ta ga takura ta yawa, sai ta ɗauke ni ta kai ni gun mahaifiyarta.
Mahaifiyarta?
Eh.
Ɓangaren ta kenan.
Ɓangaren ta kenan. Ta ce ta riƙe mata ni kafin ta yi aure. To da ta kai ni, muna can muna zaune can ma dai ƙauye ne ma can, ba ko makarantar allon ma a lokacin. Sai an je wani gari kusa da su tukunna a yi karatu. To dai da ke mijinta malami ne shi ma. Kakanmu yana da kula sosai yadda ya kamata. To ni kuma dama akwai ni da wasa, da na yi rinƙa kuka na yi jinya. Suka rasa gane ni saboda uwata nake so a dawo da ni.
Kina da son
Ina da mako gaskiya yauwa. To shikenan da suka kula ni mai wasa ce, kawai aka je aka samo min kayan wasa, akwatin ƙarfe guda aka ciko min da kaya kala Baby da sauransu dai.
Aka kawo miki na kayan wasa.
To in na zauna a gun wasan nan.
Gidan kakanninki amma ta ɓangaren uwa.
Ta gun uwa.
Haka.
Shi ma kakan nawa ya sassiyo min dai haka, in na zauna sai in kai dare, abinci sai an zo an matsa min tukunna. Yau wuni a gun shikenan aka cire min hankali na akan kukan da nake yi. Na zama wasa ya ɗau hankali na.
Haka.
To ina nan ina nan dai babanmu wani lokaci sai ta zo. To ita kuma kakanmu Eh, lokacin kuma ta shaƙu da ni sosai.
ta zo ganin ki?
Sai ta zo ta ce za ta ɗauke ni.
Ita babarku?
Eh, babanmu, saboda ai nan ba makaranta, gashi gashi babanmu kuma yana so mu sami ilimin addini tunda bai ya son boko ka. Sai kakanmu ta ce ita kuma ba za ta iya rabuwa da ni ba.
To.
Ta tafi ta bar mata ni, ta sake tafiya. Sai dai mu je gona da sauransu.
Gona?
Eh, tana kula da ni kuma sosai, dan wallahi in na zo na ce ni wallahi nama zan ci yanzu nan, ko tsakar dare ne sai an shiga akurki an kamo kaza. An yanka ta kan nayi a dafa ta nayi bacci. Sai dai in ci da safe. To haka na rinƙa musu rigima dai, duk abin da na ce shi za a yi.
Shi za a yi.
Shi za a yi. To shikenan daga nan a hankali kuma babanmu ta sake dawowa. Ta zo ta lallaɓa ta dan Allah, sai ta bar mata ƙanwata. Sai ta ce ta riƙe wannan kan ta je ta dawo. Sai ta ɗauke ni ta taho da ni, ta yi aure lokacin. Da ta yi aure na zo ni kuma shikenan murna na ga baba, sai na ce shi ne baba. Ina baba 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 baba.
Ita babar ta ku?
Eh, babanmu kenan, ya ɗauke mu da 'ya'yansa. Ya sa makaranta, don na samu ma ɗansa namiji yana makaranta, to akwai mace. Ita ce ta ɗan fi ni kaɗan, amma kuma ni na ɗan fi ta tsawo. Shi kuma sai ya haɗa mu ya sa a makaranta lokacin na shekara 9.
To.
Sai aka sa mu boko tare da su. Muna zuwa mu je mu dawo. Mu je mu dawo. To ni kuma gaskiya sai nake da hazaƙa lokacin.
A bokon?
Eh, ana sa ni komai na gane. Sai malaman suka ce wannan sai dai a kai ni gaba. A fitar da ni daga aji.
Kamar ajin da aka sa ki kin wuce ajin.
Na wuce ajin. Sai aka ɗauke ni aka kai ni wani aji, to sai yarinyar gidan kuma ta rinƙa kuka ta ƙi zama.
To.
Ta ce tunda an ɗauke ni ita ma sai ta bi ni.
To.
Da kyar aka saita ta. To da aka saita ta dai na dawo ina zuwa sai babanmu take soya min gyaɗa. Tunda kaga lokacin dole ne sai an nemi kuɗi.
Dole.
Tunda komai namu dai ita take yi gaskiya.
Ita babarku.
Eh, babanmu.
Amma shi mai gidan fa?
To yana ciyan mu yana shayar da mu, ko ba gaskiya ba. To shi ma
Kuma ita babarku ta ga ya kamata ta ɗora muku
Eh, ta mana sana'a. Sai Akwai kuma yata, ita ko makarantar ma ba a sa ta ba.
To amma makaranta fa? A lokacin?
Eh.
Kuma ita ma dai tana wajen mahaifiyarku?
Tana gun mahaifiyarmu. Ita ma. To ita ma talla take.
To.
Sai dai a ɗora mata talla da safe da koyaushe dai talla, ni kuma a soya min gyaɗa. To in aka soya min gyaɗan nan in tafi kan wani guri in kai talla, na zauna kamar kamfani ne haka. Yata ɗin ta nuna min ta ce in rinƙa zama a nan. In na kawo na zauna sai a saye ta zuwa 12, to lokacin makarantar yamma nake zuwa. 12 in an saye kaga zan shiga makaranta ƙarfe 1 kenan.
Ƙarfe 1.
Eh, ko kuma kafin 1. To kafin na tafi gida in je gidan na ɗayan nan ta wuce.
Ina zuwa dama an ƙulle min abinci na in ɗauka kullum kan na je na makara.
Bokon?
Eh, kan na je na makara a min duka. Jikina ya kukumbura.
To dama tallan da kike zuwa bokon da rana kike zuwa ne?
Eh, da rana nake zuwa.
To boko kina zuwa da rana amma kafin nan za ki tafi talla da safe.
Eh, tallar kuma za a min in je in yi tallar da safe zuwa 12, su kuma gun da suke sayan gyaɗan sai 12 suke fitowa.
Sai 12. Kamfani ne kika ce bakin kamfani.
Eh, kamfani ne, eh, kamfani ne. To idan suka saya na tafi, wata ran na kawo ina zaune sai na kama kuka na ga ba a fito an saya ba. Nake ta kuka na ce lokacin makaranta ya kusa kuma nake ta kuka sai wani ya fito ya ce ya aka yi? Na ce ba a sai gyaɗar ba kuma zan tafi makaranta sai ya ce to tashi. Ya tashe ni ya canja min gun zama. Ya zaunar ni a gun sun ya ce yanzu za su fito za su saya. Ana fitowa ku aka saye. Na ɗauka gudu tafiya gudu, eh, aka saye gyaɗar.
Aka saye gyaɗan.
Na tafi gida in na je dama ina ajiye jikina na karkarwa. Dan zan ci duka. In na je makaranta kuma kullum ba a ɗaga min ƙafa duka na ake.
Duka.
Eh, amma ban taɓa babanmu ta ban tallan nan in ce mata ba zan yi ba saboda wannan dukan da ake min.
Tunda kina makara.
Ba na ma tunawa.
Amma ta san ana dukan ki?
Eh, ta sani wataran tana ga hannuna ya kumbura ta ce meye wannan in ce mata duka na aka yi na yi latti. Sai ta ce to Allah ya sawwaƙe. Kawai iya abin da za ta ce min kenan. Ki rinƙa sauri in kin saida. Na ce to ai ba sa saya sai 12 suke fitowa.
Wato 12 suke fitowa break.
Eh, 12 suke fitowa break. Na ce dole sai sun saye kuma bana ko ƙara minti ɗaya sun ban kuɗi na sai in taho gida.
Eh.
Bata damu ba dai kawai in zo in ci gaba da hakan an ɗan ban silai na na makaranta bana kashewa. Sai in tara ni kuma akwai son kuɗi in tara kuɗi. In na tara
A ba son kuɗi ba ne, ai su kuɗi kowa na so.
in na tara da safe sai in ce mata kan mu tafi wataran ban yi gyaɗa ba in ce mata zan yi salad ɗin 'yan yara a ƙofar gida in yi wannan kuɗin nawa tarawa nake na tara ma ban san me zan yi da shi ba in kai mata. In ce ga abin da na tara sai ta karɓa ta ajiye ta ce zan miki kayan sallah.
Haka. Kayan sallah.
To kullum haka dai sai yarinyar gidan wataran kuma sai ta tsokana. Ta dake ni.
Kuma ta fi ki girma ne?
Eh, ni ko eh, ita ta ɗan fi ni kaɗan amma ni na ɗan fi ta tsawo. Sai ta rinƙa tsokana ta sosai sai ta soma tsokana ta sai ni kuma ban iya faɗa ba. Dan ni ko zagi ban iya ba.
Haka.
In ta min sai in yi kuka, in yi kuka. Babanmu in ta ganta ce me ya same ni? Sai in faɗa mata sai ta ce ke kin faye kuka to meye na kukan ba sai ki yi haƙuri ba. Kullum yau da gobe ta koya mini ni ma in rama.
To.
Ranar kawai tana min haka sai na ta dake ni sai ni ma na dake ta.
Kika rama.
Eh, sai yata ta zo ina kuka ka san tsokanar ya sai take min gwalo. To sai na mata daƙuwa kuma ban taɓa zagi ba sai babata ta gani.
Ranan kin gwada.
Eh, na gwada sai ta ce subhanallahi ta ce ta daki yata. Ta ce yarinyar da ko zagi bata sani ba sannan ke yau kika sa ta ta miki daƙuwa? Ta ce to kar in sake ganin haka. Kar ku koya mata abubuwan da bata iya ba.
To. Tunda dama kin je kin same su ne a gidan.
Eh, yauwa eh na same su ne haka shikenan ana nan ana nan dai haka. Yau a min kaza ranar da muka yi ta ɗau dutse ta ƙwala min a ƙafata ta kumbura.
Ita wannan 'yar gidan.
Wannan 'yar gidan sai na mare ta. Sai babanta yana zuwa sai ya mare ni.
Ya mare ki?
Eh, ya mare ni. Na zo babata ma ta ƙara min.
To.
Na ci sai na yi ta kuka don ni sai in yi kwana 3 ban ci ba. Sai zan sha ruwa amma ba zan ci abincin gida.
Zuciya.
Na yi zuciya. Abincin gidan kwata-kwata na daina ci. Kuka babata ta yi lallaɓar duniyan nan ta ce wannan gadon zuciyar da kika yi kin sha wuya. Ni ko ba zuciya faɗa ba ce gaskiya zuciyar ɗin an ɓata min rai eh ba zan ci abinci ba sai dai in sha ruwa.
Sai dai ki sha ruwa wataƙila.
To da haka dai a shawo kaina kullum irin hakan tana iya faruwa. Har abin ya soma ƙular da ni. Na ce anya. To muna nan muna nan dai ana tafe haka sai yata kuma ta girma. Sai aka zo neman aurenta.
To.
Sai ta ce to gaskiya ita babanmu ya bata umarnin kar ta ci kayan aure akan 'ya'yan shi.
Kar ta ci kamar ya.
Eh, kuɗi akan 'ya'yan shi za ta aurar da su. Kawai abin da mutum ya kawo ko ma meye kawai ta aurar mishi. Amma banda a ciyo kaya da yawa a kawo mata.
Wato sai so yake ya neman ma 'ya'yan nasa mutunci.
Eh, yauwa to haka ya faɗa mata. Sai ita kuma ta riƙe wannan alƙawarin. Ta yi masu santa da yawa har inyamurai da sauransu suna zuwa suna santa. Wani ya ce zai musulunta a kanta da sauransu dai haka. To wanda take son kuma sai aka zo aka ce ba shi za a bata ba.
Haka.
Wani sai ya zo shi kuma babban mutum ne gaskiya. Sai ya zo shi ya yi nasara a kan auren. Aka fiffito da kayan mutane ana za a mammaida musu wasu duk suka ƙi karɓa. Shi kenan aka zo za a yi bikin.
Ɗan asusun da ta tara kuɗin ta zo za ta ɗauka an kwashe. Ba kuɗin. Wallahi sai 'yan uwanta ne suka haɗa mata. Da aka mata wannan satar tallar da take ta ce wajen shekara nawa tana tara kuɗin nan.
To.
Ba ta taɓawa, amma sai ran da za ta ɗauka ta yi amfani da shi ta samu an ɓalle. An kwashe shi.
Subhanallah.
To shi ne sai ta zo aka harhaɗu dai aka yi, ta ce mata ba ta so. Ba ta son shi. Ta ce ai kuma babanta bai ce ma a bata wanda take so ba. Mutumin kirki kawai ya ce a duba a bata. Shikenan aka yi dai haka aure, biki ya tashi, aka yi biki aka gama. Da aka gama biki sai aka ce ni ce zan je in zauna da ita.
Zaman ɗaki kenan.
Eh, in
Irin wannan zaman ɗakin da mutanen da suke, na tuna.
Yau sai aka kai ni da ita. Shikenan idan dare ya ina kwance a ɗaki ta tashe ni ta ce ki tashi mu tafi. In ce ina da daren nan? Sai ta ce ki zo mu je, amma ba za ki iya bi na ba kuma to ki kwanta.
Gudu za ku yi ko?
Eh, gudu za mu yi. Sai ta kai turmi ta kifa a daidan katanga. Sai ta hau kai.
To.
Sai ta tsallaka. Ko ta ina za ta faɗa ba ruwanta.
Sai ta barki a ɗakin.
Eh, ta banni a gidan in kwana.
To shi mijin baya dawowa da wuri ne?
Eh, baya dawowa da wuri. In ya ko ya dawo ai wataran kulle ɗakin take. In ta kulle ya shiga ɗakin shi to kan ya fito ta gudu. To shikenan in gari ya waye ya zo ya duba ya ga babu kowa sai ni ya ce ina 'yar uwarki, sai in ce ba ta nan. A yi ta neman ta a samo ta. Ta dawo kullum irin haka dai aikin ake kenan. To ranar da abin ya ishe ta kawai sai ta ja ni ta ce zo mu tafi. Muka tafi, ta ce raka ni tasha. Amma fa kin san in muka je tafiya zan yi ke ki dawo, na ce to. Ni dai Eh, ni dai to nake cewa.
Take gaya miki?
Muka kama hanya muka je tasha garin da za ta tafi, ta shiga mota ta tafi, ni kuma ta ɗan ban na kashewa. Na kamo hanya na tafi.
To wani gari a lokacin za ta je? Garin?
Garin kakanmu za ta tafi, amma bata gaya min inda za ta je ba gaskiya.
To.
Ni dai kawai ta tafi. Ni kuma in mutum yayi abu bana faɗa. Ko ba a kwaɓe ni ba. In dai ka aikata abu.
Kina kallo ta hau mota?
Kallo, eh, ba zan faɗa ba.
Kika dawo kuma ɗakin nan?
Na dawo kuma gidanmu. Gidanmu na dawo.
Gidanku ke kika tafi?
Eh.
To amma tsakanin gidan da ita take da gidan da mahaifiyarki take ba nisa ne?
Nisa, da nisa.
To a ƙafa kika je?
A ƙafa na je. A ƙafa na koma.
To.
Da na koma gida sai ake tambaya ta ina yayar take. Sai na ce ni dai ban sani ba. Ban san inda ta je ba, ni dai na dawo gida ne kawai.
Haka.
Mijinta ya zo gida ya ce ina take, aka ce to ai ga 'yar uwarta ta dawo ta ce bata san ma inda take ba. Shikenan sai ai kuwa an ce tare suka fito.
To.
Shikenan sai ta ce to ita dai bata faɗa musu komai ba, kawai sai aka hau cigiyarta. Ba a sake bi ta kaina ba.
Tunda an ga yarinya ce.
Yauwa, ba a sake bi ta kaina ba. Ni kuma tunanin bai sake dawo min ba ma. Ana ta cigiyarta ko ina da sauransu, kai aka gaji dai aka tafi, babanmu ta tafi can gun mahaifiyarta. Tana zuwa ku ta same ta a gurin. Ta ce to dawo, taho, ba za ku kashe ni ba, zo in maida ki gun babanku.
Shikenan.
Eh, ta kamo hanya ta taho da ita, da ta taho da ita shi kuma mijin ya sa ko ƙara kotu.
Ya kai ƙara?
Eh, ya kai kotu.
A kan me to ya kai ƙara?
Eh, dan an ce ya sauwaƙa mata tunda ba ta son shi. Ita yanzu ba za ta iya wannan abubuwan ba. Tunda ta ƙi zama, ya sauwaƙa mata ita maida mu za ta yi magun mahaifinmu.
To.
Shikenan sai ya ce gaskiya ita fa take faɗa, shi take faɗa, duk ban san wannan abin ba, daga baya ne ake ban labari yanda aka yi.
To.
To shikenan sai ya kai ƙara kotu. Aka je aka rinƙa shari'a dai har da lauyoyi. Da ƙyar ya sake ta saboda shi yana da wadata gaskiya.
Haka.
Duk da haka dai kuma an yi nasara tunda bata ci komai nashi ba. Ta ce ni ba abin da na ci naka bare ka ce ka kawo ni ƙara.
Haka.
Aka shiga aka shiga aka ce kai bata ci komai naka ba, tunda yarinya ta ce bata so sai ka haƙura.
Gaskiya.
Da ta ci kuɗinka sai ka ce a biya ka kuɗinka. Shikenan ku aka yi haka. Muka zo muka ci gaba da zama dai bata kai mu gun babanmu ba. Sai wannan Eh, matsalar kuma take ta ƙara bullowa.
Ita mahaifiyar ku?
Da ni da yata ɗin duk ban ma jin daɗin gida.
To shi wannan mijin nata yana muku wani abu ne wanda ya saba da sauran yadda ke masa?
Eh. Eh, to bambanci ne Kamar yadda in faɗa ya haɗa ni da 'ya'yansa sai ya zo ya dake ni. To shi ne ya so ma nuna min cewar ai ana min rashin adalci, ba a saurare na. Ko in zan faɗa mishi kuma ba zai daken a gun babata ba, sai mun fita waje. Sai mun fita waje da 'yarsan sun ya fita ya ɗauke ni da mari. In zan faɗa sai ya to ma ban san me na yi ba a lokacin.
Baki sani ba.
Eh, saboda na manta da faɗan da aka yi.
A to ko a lokacin ya fara tunanin ke ba 'yarsa ba ce, don haka bari ya diran miki.
Eh, to shi ko mun so ma dame shi ko ba gaskiya ba. To shi kenan.
Amma ita mahaifiyarku baya nuna mata komai?
Baya nuna mata saboda ka san Tana kyautata mishi sosai ita ma. Duk wani abu in yana da shi ma ba za ka san bai da shi ba, ba za ka san yana da shi ba in dai tana da shi. To yana mata hakan, don haka bai dukan mu ko ya cutar da mu a idanta. Sai a waje har abin sai na dawo. Wata ran ina kuka sai ta ce me ya same ni? Sai na faɗa mata, sai ta yi shiru. Sai na ce don Allah ina babanmu yake? Sai na tambaye ta haka. Sai ta yi shiru ba ta ce min ƙala ba. Na tashi. An kwana biyu na sake na dawo na ce mata don Allah ki kai mu gun babanmu mana. Sai ta ce kina da wani baba ne? Na ce na ga wannan duka na yake kuma sai ya ƙi dukan wannan. Shikenan sai ta yi shiru, ita dai bata kula ni ba.
Ita mahaifiyar?
Eh, sai dai ta ban haƙuri, ta ce ki yi haƙuri. Da abin da ya so mai ta ɗauke mu ta ce ba ta je gun ƙanin babanmu ɗin.
Wannan wanda da a baya ya ce Wanda da kuma ya ce a bashi
neman babanmu kenan. ni taƙi. Sai dai dan lokacin ma gaba su yake da ita.
Sai kuma ta kwashe ku.
Eh, sai ta kwashe mu ta je gun babarsa da mu. Ta je ta same ta. Sai ta faɗa mata cewar ga yaran nan ta zo da su, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, amma tana so ta kai mu gun babanmu.